Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, shine Ubangijin da yake tsaye da al'amarin sammai da ƙasai, mulki duka nasa ne. Godiya marar farko marar ƙarshe ta tabbata gare shi. Shi yake rayawa kuma shi yake matarwa. Shi rayayye ne kuma baya mutuwa ba kuma zai mutu ba. Dukkanin alheri yana gurin Ubangiji, mai iko ne akan komai. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, abubuwa guda biyu babu wanda yake da iko da su a cikin halittar Allah. Abu na farko shine shiriya. Duk wanda kaga ya shirya to ba wayansa ba ne, ba dabararsa bace. Abu na biyu shine bata. Duk wanda kaga ya zame ya saki hanya to shi ma ba wayansa ba ne, ba kuma dabararsa bace. Da shiriya da bata duka suna gurin Ubangiji. Wanda Allah ya rubuta masa shiriya ya kuma shiriya, wannan falala ce ta Allah. Wanda kuma Allah ya rubuta masa bata kuma ya bata, to wannan adalci ne na Ubangiji. Watan babu wani abu da Allah zai wa bawa ya ce wannan abin da aka yi masa ya cancance shi. Idan ya sa mutum a wuta, ya masa adalci. In ya sanya sha aljanna, ya masa falala. Don haka in kaga wanda ike kan shiriya kuma kai ma kana kan shiriya, to ka gode wa Allah, ba dabararka ba ce. In ka ga ɓatacce, ka nema tsari da Allah, sannan kuma ka gode wa Allah da bai sanya ka a gurbinsa ba. Ubangiji ta'ala ya ce, wanda duk Allah ya buɗi ƙirjinsa ya fahimci addinin musulunci, to wannan yana kan wani haske daga wajen Ubangijinsa. Amma waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, ba ruwansu da ambatan Allah, ba kuma ba sa sauraron wa'azi da nasiha da faɗakarwa, waɗannan suna cikin ɓata mabayyani. A ƙarƙashin wannan aya, al'imam Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin da Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa Jami'u Tirmidhi, wanda wannan hadisin Imamu Ahmad ya kawo shi shi ma a cikin Musnad. Ibn Hibban a cikin littafinsa Sahihu Ibn Hibban shi ma ya kawo wannan hadisin, kamar yadda Alhakim ya kawo shi a cikin Almustadrak, hadisin Abdullahi dan Amr. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya halicci halittarsa. Duk wanda ka gani Allah ya halitta, to yana cikin duhu, duhun jahilci, duhu na bata, duhu na rashin son gaskiya da son da ƙin abita. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai isanya wani haske nasa, wanda wannan hasken duk wanda Allah ya taimake shi wannan hasken ya haskaka shi, sai kaga ya koma kan shiriya. Wanda kuma ya kuskure hasken bai haskaka shi ba, to shine zaka ga ya zame. A ƙarshen wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fali zalika aqulu jaffal qalamu ala ilmi Allah. Yace alƙalami ya riga ya bushe. Duk wani abu wanda yake Allah ya hukunta ya zartar, to alƙalami ya riga ya bushe, babu abin da zai canja. To wannan hadisi ne mai ban tsoro, hadisi ne ko mai sarƙaƙiyar gaske. Wani lokacin za ka ga mutum yana kan wani abu wanda yake ba daidai ba, idan aka tunatar da shi ko aka yi masa nasiha, aka nuna masa wannan abun ba daidai ba ne, sai ce ina ruwanka, idan Allah ya so na shirya zai shiryar da ni. Sai ka ga mutum yana yin wani abu wanda bai dace ba, in an gaya masa sai ce ai shirya tana hannun Ubangiji.
In Allah ya ga dama ya shirye ni, in bai so ba ba zai shirye ni ba. Wannan maganar haka take. Amma malamai duba da hadisai da ayoyi na Alkur'ani masu tarin yawa wanda suke magana akan shiriya tana hannun Allah. Wasu kuma ayoyin suna nuna cewar in ka ga dama ka shirya, in ka ga dama ka shirya. Wasu ayoyin suna nuna maka, an nuna maka hanyoyi guda biyu, wannan ita ce mai ɓullewa, wannan ba ta ɓullewa, zaɓo wacce kake so. Sai malamai suka ce shiriya tana hannun Allah, amma sababin shiriya ina hannun bawa. Watan Allah shine yake muwafaka, ibada taufiki a shiriya, amma kuma sai bawa ya nemi shiriya sannan Allah zai shiryar da shi. Mutumin da zai ce da kai ba shi da lafiya, kuma kowa ma yadda ba shi da lafiya, to zai wahala ka samu mutumin da ba shi da lafiya kuma ina da inda zai je samo magani, ko ina da inda zai je ai masa magani, ya kasa tafiya wannan gurin, ya kuma kasa neman maganin, har ma kuɗi ake kashewa maƙudai domin a samu lafiya. To idan da za ka ce tun da shiriya ta Allah ce, ka yi abin da ka ga dama, sai ya ga dama zai shirye ka, me yasa baka ne, me yasa kake kin, me yasa kake neman magani? Da sai ka ce lafiya ma ta Allah ce, tunda Allah shine ke sanya cuta, shi yake ɗauke ta. Sai ka ce bari ka yi zaman ka, in Allah ya ga dama ka warke, in bai ga dama ba za ka warke ba. Kuma duk mutumin da ya ji yunwa, kuɗinsa yake sa isai abinci ko ice a bashi, sannan kuma an kawo abincin ba zama yake ce abinci tashi da kanka ka shiga cikin bakina ba, yakan nemo abinci sannan kuma ici. To in dai zaka ce shiriya ta Allah ce, don haka ba ka da wani aiki da zaka yi, to ya kamata ka ci abinci ka jira idan Allah ya ga dama ya kosar da kai, in bai ga dama ba kada ya kosar da kai. To shi sa aka ce fiqihun yadda ike ka fahimci cewar shiriya tabbas ta Allah ce, amma kuma sababin da ake bi a kama a samu shiriya ina hannun bawa, Allah ya danka shi a hannun bawa. Shi sa Ibn al-Qayyim yake cewa wannan hadisin hadisi ne mai girma, kuma asali ne wanda aka gina al'amarin imani a kansa. Fahimtar irin wannan hadisin da kuma ayoyi masu kama da ire-iren waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa Allah yi maka buɗi ka gano sirrin ƙaddara da kuma hikima ta ƙaddara. Za ka ƙara tabbatar da cewar shiriya ta Allah ce, amma bawa ina da abin da zai yi kuma Allah ya shirye shi. Shi sa malamai suka kawo wani abu da ake cewa da shi asbabul hidayati wa asbabul dalal. Abubuwan da in ka yi su ka kiyaye su Allah zai shirye ka, abubuwan da in ka yi su za ka ɓata, ko in ka ƙi su za ka ɓata. Wannan shine abin da ake cewa da shi sababban da suke sa mutum ya samu shiriya da kuma sababban da suke sa mutum ya ɓata. Abu na farko wanda yake sa mutum ya samu shiriya shine roƙi shiriyar Allah. Shi sa aka shar'anta mana a cikin sallolin da muke yi guda biyar, a kowace sallah, a kuma kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah, da sallah mai raka'a biyu za ka roƙi Allah shiriya sau biyu a cikinta. Sallah mai raka'a huɗu za ka roƙi Allah shiriya a cikinta sau huɗu. In ka haɗa da biyu da huɗu, ka roƙi Allah shiriya sau shida. Ɗaya sallar ta la'asar mai raka'a huɗu, ita ma za ka roƙi Allah shiriya a cikinta sau huɗu, ka roƙi Allah shiriya sau 10 kenan. Sallah mai raka'a uku za ka roƙi Allah shiriya a cikinta, in ka haɗa da waccan 10, ka roƙi Allah shiriya sau 13. Idan kai sallar isha mai raka'a huɗu ka roƙi Allah shiriya, za ka roƙi Allah shiriya ne sau huɗu. In ka haɗa a kowace rana in mutum zai yi sallah shine ya roƙi Allah shiriya sau 17. To inda shiriya ba muhimmin abu ba ne, da ba shar'anta mana wannan ba. Kuma ya zo a cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon shiriya kamar yadda za mu gani a ƙarshe. Don haka duk mutumin da yake neman shiriya, to roƙi Allah ya shirye shi. Wanda yake nema wa 'ya'yansa shiriya, ya roƙi shiriyar 'ya'yansa a gurin Allah. Wanda ke nema wa matansa shiriya, To i nemi shiriyar matansa a gurin Allah, ya ce Allah ya shirya masa su. Hadithi kudusi ya zo, annabi ya gaya mana, ya ce Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ku bayina, baki ɗayan ku ɓatattu ne sai wanda na shiryar, don haka ku nemi shirya ta, in ji Allah. Wanda ke neman shirya to ya neme ta a gurin Ubangiji. Abu na biyu shine girmama duk wani abu wanda ya zo a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya in ta zo ta Alkur'ani, ka karɓe ta yadda take, kai kuma imani, kuma kai aiki. Duk abin da aka ce da kai ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karɓi wannan abin hannu bibbiyu, yayi maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Shine abin da ake nufi da as-sam'u wa ta'a fil manshati wal makrahi. Biyayya, sauraron abin da aka gaya maka, kana cikin walwala ko baka cikin walwala, kana cikin jin daɗi ko baka cikin jin daɗi, abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, tunda daga Allah yake, daga manzon Allah yake, ka karɓa hannu bibbiyu. Wannan shine zai nuna mana duk mutumin da ya raba tsakanin Qur'ani da hadisi, to in ya kwan dubu yana cewa da kai ina kan shirya, baya kan shirya. Da Qur'ani da hadisi haka suke tafiya. Qur'ani shine asali, sunnar Manzon Allah ita ce take bayanin Alqur'ani. Kuma a ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zamanto shine cikamakin annabawa, cikamakin manzanni, daga shi an rufe ƙofar aiko da wani sako daga Allah. Allah ya bashi littafi, a ce ka fahimci cewar tunda manzon Allah aka bashi Alkur'ani bai taɓa ƙarin bayani akan Alkur'ani ba. Amma kai kakan iya ɗaukan Alkur'ani ka karanta duk da gurgun larabcinka da rashin iya larabcinka da tukururancinka, amma ka ce ka fahimci wani abu a cikin Alkur'ani, amma manzon Allah bai fahimci komai ba. Ta ya za a ce kana kan shirya? Kuma a ce zaman da manzon Allah yi tare da sahabbansa, ko da iya zaman sauka Alkur'ani shekara 23, ka ce manzon Allah bai taɓa yin sharhi wa Alkur'ani ba, to kamar ka ƙaryata Alkur'anin ne, ka ƙaryata su ayoyi da yawa daga cikin Alkur'ani. Don haka wannan zamanin ya zo da abubuwa na ban mamaki, na ban tsoro. Daga cikin abubuwan da ya zo da su na ban tsoro shine raba tsakanin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, sanya kokonto da shakku a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka kalli maganganun manzon Allah, kai rantsuwa da wanda ya halicce ka, ka ce baka yadda da su ba, to kamar ka ce ma baka yadda da Alkur'anin ba. Annabi ya ce kada wani mutum ya ci abinci ya ƙoshi ya kashingida akan gado ya ce abin da ya zo a cikin Alkur'ani ya ishe mu, duk abin da izo daga wajen manzon Allah babu ruwanmu da shi. Annabi ya ce kakku yadda ku yi wannan, kuma kada wani mutum ya yi wannan. Ice Allah ya bani Alkur'ani da kwatankwacin Alkur'ani. Kwatankwacin Alkur'ani shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yin wannan yakan sa mutum ya kasa yin kyakkyawan ƙarshe. Wanda duk suka yaƙi sunnar Manzon Allah a farko da tsakiya da wannan lokacin da muke ciki na ƙarshe-ƙarshe, babu wanda ya ƙare lafiya. Duk wanda iya yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi inkarinta, yayi musunta, ya ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa Qur'ani kaɗai ya ishe shi, to wallahi ka bashi lokaci, ko a kusa ko a nesa, Allah maɗaukakin sarki ba zai bashi kyakkyawan ƙarshe ba. Kuma wannan misalai suna nan a cikin tarihi da yawa, wanda ba lokacinsu ba ne balle aka kawo ire-iren waɗannan misalan. Don haka girmama Alƙur'ani, girmama sunnar Manzon Allah. Ka fahimci cewar manzon Allah shine yake da haƙƙin ya maka bayanin Alƙur'ani, ba ni ba, ba kai ba, ba su ba. Duk bayanin da aka samu daga wajen manzon Allah ko daga wajen sahabbansa, to shine abin da za a aiki da shi. Girmama Alƙur'ani shine karanta shi, fahimtarsa, aiki da shi. Girmama sunna shine karanta ta da fahimtata da aiki da ita. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine shi kansa Alƙur'anin ya zama mutum ya haɗa alaƙa kyakkyawa da Alƙur'ani. Kuskure ne babba kana musulmi ya zama to baka da alaƙa da Alƙur'ani, amma kana da alaƙa da jarida, kana da alaƙa da talabijin, kana da alaƙa da Facebook, kana da alaƙa da Twitter, kana da alaƙa da WhatsApp, kana da alaƙa duk waɗannan Abubuwan da ake amfani da su na zamani duk kana da alaka da su, amma baka da alaka da Alkur'ani. To wannan ina daga cikin alamar da take nuna cewar mutum baya kan shirya. Garin Allah iwaye har rana ta faɗi ba ku yi ido biyu ba da littafin Allah, akwai matsala. Ko kuma a ce baka ma iya karanta littafin Allah ba. Allah ya tsare mu. Abu na huɗu shine karanta tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan addinin musulunci nan da kuka gan shi kamar wata silsila ce, kamar chains ne, wata sarƙa ce. In ka tsinke wannan, to za ka raba tsakanin abin da yake ba rababbe ba. Zai yi duk wani mutum wanda ya isa yana da tarihi. To in ka ce baka yadda da sunnar Manzon Allah ba, baka yadda ma da tarihin manzon Allah ba. Ko manzon Allah yana da tarihi. Tunda kai da kake da'awar baka yadda da sunna ba, ka yadda kana da tarihi, kuma iyayenka suna da tarihi, amma baka yadda annabi yana da tarihi ba. In ka zo ka ba mu labarin iyayenka da kakanninka, su kaza, su kaza, su kaza, menene zai iya tabbatar mana da cewa waɗannan su ne iyayen naka, kuma abin da ka faɗa game da su haka ne? Amma mu idan muka ce da kai manzan Allah ya yi kaza ko ya faɗi kaza ko daga cikin ɗabi'unsa akwai kaza, akwai abin da za a tabbatar maka da wannan abin. In kuma wanda ya tabbatar maka da wannan rantsuwa ice ya rantse da Allah wannan abin haka yake, bai yi kari ba, kuma kafara bata kama shi ba. Amma kai in ka zo kai mana bayani a matsayinka na mai da'awa na inkarin sunnar Manzan Allah, in ka ce wane shi ya haife ka, in muka ce ba ɗansa ba ne, muka yi rantsuwa, babu wanda zai caje mu, tunda ba mu san sanda aka yi auren ba. Ko in mun yi auren, in an mun san sanda aka yi auren ba mu sani ba ko wacce ta haifi mutum ta saki layi. Amma duk abin da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ne, shi sa aka sanya masa ka'idoji. Sannan mutum ya karanta tarihin rayuwar manzon Allah kuma ya aiki da abin da ya gani a irin rayuwar manzon Allah sallallahu. Abu na biyar shine zama da mutanen kirki masu son su kawo gyara da kuma koyi da shi. In abokanka ba na kirki ba ne, to yadda abokanka suke watakila haka za ka zama. Shi sa aka ce almar'u ma'aman ahabba, a nan duniya da lahira. Wani ɗan ƙauye ne ya zo gurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, mutum ne ike son wasu mutane ko ike son wani, za a tashe shi tare da shi a ranar alkiyama? Annabi ya ce wanda kake so za a tashe ka tare da shi. Watan yana maganar ƙaunarsa da manzon Allah ita ta sa ike ta damuwa, shin yanzu yadda nake ƙaunar annabi ɗin nan, in na mutu ku ranar alkiyama zan iya zuwa inda yake? Saboda ka san dai mazauni na annabawa da manzanni ba irin mazauninmu ba ne. To ayyuhan nasu wanda suka so manzan Allah su ma za su iya zuwa inda yake. Sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba. Daga nan ne aka gina aqida ta alwala wal bara. Duk wani mutum wanda zaka so shi, ka so shi dan Allah. Kakka so wanda baya son addinin Allah, kakka kaunaci wanda baya ƙaunar addinin Allah. Wannan shine asalin aqida ta alwala wal bara. Ka so mummuni ko da mai sabo ne saboda imaninsa, kuma ka ƙi shi saboda saɓon da yake yi, ka ƙi kafiri saboda kafircinsa. Wannan shine ainihin alwala wal bara'u, banda ba za ka fifita musulmi akan kafiri ba, watan ba za ka fifita kafiri akan musulmi ba. To sai na shida shine mutum ya tsaya ya yi tsayuwar daka akan kansa domin ya zama mutumin kirki, kada ya bari zuciyarsa ta ja shi zuwa inda bai dace ba. Na bakwai shine yawaita aikin kirki, sallar farilla tsare ta duk guda biyar ɗin a kan lokaci a jam'i, sada zumunci, girmama iyaye, biyayya gare su, yin sadaka, yin nafulfuli da sauran dai ayyuka na alheri. Wannan shine na bakwai. Na takwas shine mutum ya dinga tuna rayuwar lahira, kuma ya dinga tuna shi ina zai tafi ne, idan ya mutu zai tafi aljanna ne ko zai tafi wuta. Baka da tabbas, sai dai ka yi wa Allah kyakkyawan zato. Muna fatan idan mun koma ga Allah, Allah zai mana rahama, ko muna fatan idan mun mutu za mu shiga aljanna. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki saboda sujadar da muke masa, da sallar da muke masa, da biyayyar da muke masa gwargwadon iko, muna fatan Allah ba zai ƙona wannan goshin namu ba. To kyakkyawan zato kenan wa Allah. To daga cikin abubuwan da suke hana mutum ya samu shiriya akwai abubuwa kamar guda shida. Abu na farko, bijirewa Alkur'ani da sunnar annabi. In dai ka bijirewa Alkur'ani, ka bijirewa sunnar Manzon Allah, to kun yi hannun riga da shiriya. Abu na biyu shine mutanen banza su dinga baka sha'awa suna burge ka.
Duk wani mutum wanda yake ba kan daidai ba, musulmi ne ko kafiri ne, kai baka sha'awa, kada ya burge ka. Kada wani mutanen da ake cewa da su, me ake cewa da su, celebrities, kada ire-iren waɗannan mutanen su burge ka. Kakka ji kana sha'awar su, ballantana an kan gansu ka dinga gudu kana fara'a, kana son ka shafi jikinsu ko ku gaisa. Wannan alama ce ta mutum ya fara shi kan layi. Ko kuma kwaikwayar su, kaya suke sa ka kwaikwayi kayansu, kaya suke sa ki kwaikwaya, tafiya suke ki kwaikwayi tafiyarsu, magana suke ka kwaikwayi maganarsu, wani yanayi ne yadda suke gudanar da rayuwarsu ka ji kana sha'awar wannan, alama ce ta mutum ya kama hanyar bata. Sai na uku, mutum ya zamanto ya jahilci musulunci, bai san musulunci ba kuma baya son ya koyi musulunci, baya zuwa makaranta, baya sauraron wa'azi, ba kuma yayin tambaya. In mutum ya zamanto haka, ya fada cikin matsala. Ko dai ka je ka sa littafi, ko ka je ka saurara inda kai ba za ka iya sa littafin ba a yi ka ji, ko kuma ka yi tambaya. So ake ka zama ko mai neman ilimi ko mai sauraron ilimi, amma kar ka zamanto wanda baya neman ilimi, baya sauraron ilimi, sai mutum ya fada cikin matsala. Sannan kuma kar ka zauna da mutanen da suke ba na kirki ba, kuma kar ka kwaikwayi mutanen da ba na kirki ba. Wannan shine na huɗu. Na biyar, mutum ya kiyayi bin son zuciyarsa. Mutum ya kiyayi bin irin abin da shaidan ya saƙa masa ko i umarni da shi. Sai na shida, kada ka dinga bin mutane ko ka dinga bin ra'ayinka ka kafe a kansa ko da ba daidai ba ne. Idan an kawo maka gaskiya, ka ce tun da daga wajen suwa na gaskiyar nan ta zo, ba ruwana da ita. Nasiha tun da wani ne ita, wallahi bana neman ta. Wani ma har zai bugi ƙirji ya ce in kana da wuta ka tsoma ni, in kana da aljanna ka hana ni shiga aljanna. To wannan ba a son mutum ya zamanto ina haka. Kuma kada mutum ya zamanto daga cikin mutanen da ba sa karɓar nasiha. In wani ya maka nasiha, sama da kai ike ko ƙasa da kai ike, kakka kalle shi, kakka kalli matsayinsa, kalli abin da ya gaya maka, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kuma ka daure zuciyarka, ko da nasihar tasa akwai cin fuska, ƙyale shi da cin fuskarsa. Kun san an ce duk mutumin da ya maka nasiha a bainar jama'a, an ce ba nasiha ike maka ba, sunansa cin fuska. Shi sa Ibn Rajab Alhambali ya rubuta littafi sunansa Alfarqu Bainan Nasihati wat Ta'ayir, bambanci tsakanin nasiha da cin fuska. Duk mutumin da ya zo a gaban ka ya ce da Allah can baka iya sallah ba, ya ci fuskar ka. Amma tun da ya gaya maka hakan, kaka ce za ka ɗauki mataki, ka ce to ƙona ni ko sani wuta ko kaka karɓa, kaka gaya masa haka. Kalli sallar taka daidai ce, in daidai ce ka gode wa Allah ka ci gaba da yi, in ko ba daidai ba ce, ce ne gyara mun, sai koya maka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna mana muhimmancin shari'a, akwai hadisai da yawa da suka zo wanda suke nuna Annabi yana roƙon shari'a. Daga ciki akwai addu'a da ake tsakanin sujjada ta ɗaya da sujjada ta biyu, wannan zaman tsatsaki din, Annabi yakan yi addu'a, yakan ce Allahumma ghafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Kun ga Annabi yana neman shari'a, shi fa shiryayye ne, amma duk da haka ina neman shari'a, watan Allah ya ƙara tabbatar da shi akan shari'a. Sannan kuma ina koya mana, yana cewa ihdini wa yassiril hudali, Allah ka shirye ni kuma ka sauƙaƙa min shiriya. Sannan yana yin addu'a ina cewa Allah ka nuna min abin da mutane suka yi saɓani a kansa, na gano gaskiya domin na bita, domin kai ne kake shiryar da wanda kaga dama izuwa tafarki madaidaici. Annabi yana yin addu'a in ya tashi qiyamul laili cikin dare, yakan ce Allahumma hadini li ahsanil a'mal, Allah ka nuna min kyawawan ayyuka domin aikata shi, wa ahsanil akhlaq, Allah ka nuna min kyawawan ɗabi'u domin na zama mai kyawawan ɗabi'u. Daman can Annabi mai yin kyakkyawan aiki ne ko mai kyawawan ɗabi'u ne, amma yake yin wannan addu'a domin mu ji mu ma mu koya. Yake cewa la yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai shiryar da mutane nuna musu kyakkyawan aiki da kyakkyawan ɗabi'un ba Allah ba. Sannan ya gaya Abbas, ya ce ka dinga yin addu'a, ka dinga cewa Allahumma hadina wa saddidna, Allah ka shirye mu kuma Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka shirye mu ka tabbatar da mu akan shirya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah duk abin da zai sa mu zame, Allah ka raba mu da shi, Allah ka nesanta mu da shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.